Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dan Makaho kashi na 10. Da taimakon hasken farin wata suke kallon juna cikin ido. Suna yake yi ko tausayi na yake yi? Ya tambaye ta ƙwaya idan shi kan nata. In tausayi na yake, na gode, ki bari, ni bana buƙatar tausayin kowa. In kuma so na yake, shi ma ki bari, bana buƙatar a so ni. So bi ta kifta idanuwanta kafin ta tsaida su akan shi tace, da gaske son ka nake yi. Ba ta ganewa, ya faɗa a ran shi. Ya juya ya bar ta a tsaye. Tafiyar shi ya sake tsallaka fasassun blocks ɗin ya shige gidansu. Kan gidan da ya buɗe ƙofar ɗakin shi ya shiga ya rufe. Zubewa ta akan gwiwoyinta biya ƙasa, a hankali ta furta, ya Rab. Daga kai ta kalli farin wata da ya haske tsakar gidan. Ta sa hannunta daidai sai ta zuciyarta ta karanta Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'al al-hazna idza shi'ta sahala. Saboda wani irin raɗaɗi da ta ji zuciyarta tana yi ba tare da wani dalili ba. Da kyar ta isa ɗakin, ta buɗe ƙofar a hankali ta raba ta shiga, sai dai zama ta yi taɓas kan katifar. Zuciyarta ba komai ciki sai tunanin ɗan makaho. Muryar shi ta dawo ƙwaƙwalwarta inda yake cewa, tausayi na yake ji ko so na yake? In tausayi na yake, ki bari, bana buƙata a ji tausayi na. In kuma so na yake, shi ma ki bari, bana buƙata a so ni. Kamar yana gabanta ta ce, ni fa ba tausayin ka nake ji ba, kai ɗin ne nake so. Ta ida sawa kan katifar don yin bacci. Sai dai me, tunanin ɗan makaho na nan maƙale a zuciyarta. Ya faɗa cikin mamaki da takaici. Ta yaya ta ce haka? Ta yaya ta iya faɗa mishi haka? Wani irin guts ne da ita? Ƙarfe 12 dare? Ta yaya ta iya kallon shi a cikin ƙwaya ido ta ce mishi tana son shi? Wace irin mace ce? A ina ka taɓa haka? Haka suke yi a kudu? Tambayoyin da ya taimaka shi kenan. Daga bisani kuma ran shi kuma ya soma ɓaci. Dan me za ta ce mishi tana son shi? Dan me za ta ce da gaske take son shi? Ko zolayar shi take? Was she mocking him? Hannu ya sa a cikin talasu mishi ya zube kan gado don yin bacci. Sai dai me? Tunanin Labiba da kalamanta ba su bar zuciyar shi ba. Alhaji Abu Shamsu na tuƙi cikin ƙwarewa da iyawa, a lokaci guda yana taimaka mishi da ƙawar tafira. A wani ɓangare kuma yana ɗaga kai kalli madubin daidai saitin Maryama da ke ta kuka a hankali. Ƙawar maman shi ta juyo ta ce, ki bar kuka Maryama, ki gode wa Allah wallahi da bata nakasa ki ba. Kishiya ai bala'i ce. Ni ma haka na sha wahalar su. Aure na huɗu duka ban ji daɗin kishiya ba. Amma da ni haƙuri wallahi gashi na ci riba haƙuri. Hajiya ta ce, ki yi haƙuri, na san tunanin yaron ki ke damin ki. Insha Allah ba wata damuwa. Kin ba Allah ajiyarsa, zai kula miki da su. Ki kwantar da hankalin ki, je ki idda ki samu jiki aure. Mun sai dai murmushi ta bata ce musu komai ba. Suka dinga tafiya har suka isa Kano. Unguwar yayan da ta faɗa da kwatance suka isa har gidan yayan. An ci sa'a yana nan ta shiga gidan. Suna ganin ta duk suka tashi, matar shi ta riƙo ta. Maryama, lafiya? Mun ga motar kaya aka ce daga gidan Alhaji Zaki. Shin lafiya? Wani kuka ta fashe da shi wanda ya tada hankalin yayin ta Umar da matar shi. Yaya, baban Zadi ya sake ni, saki uku ya min yaya. A take suka rubuta salati, Maryama, me kika mishi? A gurguje ta ba su labari, sosai suka jinjina ma lamarin. Ran yayanta ya ɓaci, har yana ikirarin sai ya je Katsina ya ma abokin shi rashin mutunci. Hakuri ta bashi tana gaya mishi ba yin kanshi ba ne, sannan ta tuna mutanen da ta bari a waje. Da sauri ta miƙe ta ce ba ita kaɗai bace. Yayin ya fita isa gurin Alhaji Abu Shamsu. Maryam ta shigo da Hajiya da ƙawarta, ta ba su ruwa a buta suka kama ruwa suka yi sallar la'asar. Alhaji Abu Shamsu ya ba yaya Umar baki. Yaya Umar ya ji daɗin dattakun Alhaji Abu Shamsu, ya mishi godiya sosai. Ya tambaye shi ko shi ɗan Kano ne. Alhaji Abu Shamsu ya ce a Abuja yake da iyalan shi. Sun zo bin jirgi ne zuwa Abuja. Dan matar shi ba za ta iya zama mota ba daga Katsina har Abuja. Sai kuma ƙawar matar shi da za su ajiye a Rijiyar Zaki. Yaya Umar ya jinjina kafin suka ɗan yi fira. Suka yi musayan namba kafin suka musu sallama. Bayan tafiyar su ne ta yi wanka ta yi sallah, ta kulle kanta a ɗaki ta cizgi kuka san ranta. Yaranta su ne damuwarta, wani hali suke ciki, ba ta ma san sani. Ta fito ta yadda da cewa suna nan lafiya lau. Ba ta son ta karya har ta kira su ma ta karya masa da zuciya. Dan tana tabbacin in har dai ta kira ɗaya daga cikin Dalo ko Zaid, to shakka babu sai sun sa kuka. Har ta biye musu ba za a sami lallashin wani ba daga cikin su. Nan ne ta ɗau alƙawarin kashe wayarta har sai ta samu nutsuwa a cikin ranta. Har ta gama idda bata neme su ba, duk da yayin ta yayi roƙonta kan ta kira su, amma ta ƙi. Ko Zaid ya kira ta a wayan yayin ya ce a ba mun siƙin karɓa da ke yi. Haka ta kasance a gidan yaya Umar, tana ƙoƙarin ganin cewa bata zauna cikin damuwa ba. Yaran yayanta na ɗebe mata kewa. Har yau bata kunna wayarta ba. Yanzu so take ta fara koda neman aiki ne, dama da kwalinta na nursing. Dama shi Alhaji Zaki ne ya ce bai yarda da aiki ba, shi yasa bata yi ba. Yanzu ko dole ta nemi aiki dan ba za ta zauna haka ba. Gabaki ɗaya suke zaune a falon cikin gida, wayar yaya Umar ta yi ringing. Ciro waya daga aljihu sai ya ga mai kiran, Alhaji Abu Shamsu ne. Bayan sun gaisa ne yake sanar mishi da cewa ai yana ƙofar gidan shi. Zumbur ya Umar yayi, a'a, ka ja zance da yawa, ga nan fitowa. Ya kalle sai ya ce, baƙo muka yi, Alhaji Abu Shamsu ne. Mun sai da matar yayanta suka kalli juna suna neman ƙarin bayani. Falon shi ya kai shi, suka gaisa sosai suka yi fira bayan rabuwa. Yayi Umar ya tambaye shi yaya mahaifiyar shi. Ya san da shi cewa ai har ta gama hutunta Abuja tana Katsina. Yanzu ma daga Katsina yake ya je gunta. Yayi Umar ya ce Allah sarki, Allah ya ja kwana. Alhaji Abu ya amsa da amin. Shiru suka ɗanyi kafin Alhaji Abu ya ce, Alhaji Umar, ina Maryama? Da murmushi ya ce, af, kaga na sha'afa ban kira su kun gaisa ba. Ya ce ba komai, dakata dai ka ji Alhaji Umar. Tuntun na so zuwa gidan nan amma na dakata saboda Maryama na cikin iddarta. Na yanke hukuncin zuwa bayan iddarta, shi yasa na zo yau. Hakikanin gaskiya tun da muka dawo da Maryamu take cikin tunanina. Na tausaya mata kuma ina son aurenta in har za ta amince da ni.
Yaya Umar da murna ya ce, "Me zai hana in har za ta amince da kai? Bari in turo maka ita dai ku tattauna, in har ta amince sai ai wallahi." Alhaji Abu Shamsu ya ji daɗin hakan, ya gyara zaman shi kuma ya shiga ciki. "Maryama, ɗauki ruwa ki kai falo, akwai baƙo na nan na jiran ki." Da mamaki ta kalli yayin da ta ce, "Yaya, baƙo kuma daga ina?" Murmushi ya ce, "Yi maza ki je Maryama, yana jiran ki." Mikewa ta shiga kicin don haɗo tire, dama akwai hijab jikinta, straight falon yayin da ta yi. Ina ƙofar falon take jin wani daddaɗan ƙamshi, nan gaban ta ya shiga dukan uku uku. Ƙafa ta yi sanyi, amma haka ta shiga da sallama. Ganin mutumin da ke zaune ne ya sa ta ƙarasawa cike da mamaki, amma sai ta riƙe ta fara mai murmushi. Gaishe da shi dai sosai da fara'a a fuskarta, ya amsa shi ma cike da jin daɗi. Tambaya ce su ta yi, ya gaya mata tana Katsina lafiya. Shi ma tambayar mutanen gida yi, ta amsa da lafiyar kowa ƙalau. Shiru suka ɗanyi kafin ya ce, "Mansi." Da sauri ta ɗago ta kalle shi cike da mamaki. Murmushi ya ce, "Haka na ya ce miki nan a gidan sarki." Sadda kanta tai tana wani murmushi sakamakon irin kallon da babban mutum kamar Alhaji Abu Shamsu yake mata. "Na san zuciyarki na cike da tambayoyi kan me ya kawo ni ko? Ba tare da ɓata lokaci ba Mansi, so nake na shiga cikin jerin zaurawan gidan neman aurenki. Hakika bayan rabuwar mu na kamu da sanki, duk da a farko tausayin ki nake yi, amma daga baya na lura so ne. Shi yasa ko da na ba mama ta labari ta ƙarfafa min gwiwa kan na neme ki." Mansi ta yi shiru ta cigaba da wasa da yatsunta. Ta ɗan dago ta ce, "Ni yanzu har wani aure zan yi ina da kamar Zaid? Sai dai in jira auren shi." Yayi yar dariya ya ce, "Shekarar ki nawa?" Dan turo baki ta ce, "43." Murmushi ya ce, "Duka duka nawa kike? Ni ina da 65, shekarun babban ɗana 32, amma ban ci na tsoho ba sai ke? Kuma ni ba ban ma yadda kin kai shekara 25 ba." Dariya ta saka sosai ta ce, "Shekarun zai tafi kenan." Jiya ta sake burge shi, har ran shi yake jinta. Cikin sanyin murya ya ce, "Maryama, mu ba yara ba ne, baki wani tsufa ba. Kuma ko kin tsufa ni kam ganin ki nake yi kamar 'yar shekara 18. Kuma ko kin tsufan ni kam gani nake yi kamar 'yar shekara 18 yake. Ina so in ji ta bakin ki, in baki amince da ni ba, ba zan miki dole ba." Shiru ta bata ce komai ba. Ganin shirin na neman yawa ne ya sa shi cewa, "Ina iya baki lokaci, yi shawara ki tunani har zuwa jibi da nake shirin komawa Abuja." Ta ce, "To shikenan, nagode." Ba jimawa ya mata ban kwana suka yi sallama, ta shiga ciki ta ma yayanta magana ya koma wurin shi. Ya raka shi har gate, ya sake jinjina mai da gaske yake son ta yake da aure. Da daddare ne yayin Umar ya kira ta suka yi magana Alhaji Abu Shamsu. Shawara ya bata a matsayin shi na yayanta. Ya ce kar ta da kusa da kuruciyarta. Kar ta manta Alhaji Ali saki uku ya mata, amma tana tunanin koma mishi ne. Ta ce, "Haba yaya, tana son shi amma wallahi ya fitan mata a rai. Ba ta tunanin ko aure ta sake ta fito za ta iya sake auren shi. Ta haƙura da shi." Ya ce, "To ina ganin ya kamata ki tunani kan Alhaji Abu Shamsu. Ba zan miki dole ba, amma kar ki bari Alhaji Abu Shamsu ya subuce miki." Godiya ta tashi ta koma ɗakinta. Ta san ba zai yi ta zama a gidan yayanta ba, duk da uwa ɗaya uba ɗaya suke. Yau da gobe sai Allah. Alhaji Abu bai da wani aibu a zahiri. Zuciyarta ta karanto mata shawarwari, har ta na'am da Alhaji Shamsu. A ranar da zai tafi ya dawo, nan ta mishi albishir da ta mishi buƙatar shi. Sosai nuna murnar shi, ya ce zai ba su wata 2 su fahimci juna, kuma yana fatan za su yi bincike kafin nan, don da wata 2 ya cika za su yi aure. Ita gani take kamar an yi gaggawa, amma shi cewa yake bata lokacin me za a yi. Haka Alhaji Abu Shamsu yake zuwa Kano duk bayan sati biyu, Hamman sai ta saki jiki suka shaku sosai. Suna fahimtar juna a lokaci ɗaya kuma yayin Umar na binciken Alhaji Abu Shamsu. Wata rana suna tsakar gida suna zance kan kafet, Alhaji Abu ya ce ma Mansi, in sun yi aure ta karɓo su Zaid. Mansi ta yi murmushi ta ce, "A'a, sai zaman su a can abin su." Ya ce, "Wai saboda me?" Ta ce, "Haba, ina zan da manyan yara kamar su. Ɗan shekara 25 da ɗan shekara 16." Ya ce, "To menene? Zan ɗauki nauyinsu, zan kula da su a matsayin nawa." Ta ce, "A'a Alhaji, ka basu, wallahi na gode sosai." Ya ce, "To a ɗauko mace." Ta ce, "A'a, ba wanda za a ɗauko cikinsu. Za su dinga zuwa mana hutu." Ya juya kai cikin rashin jin daɗi ya ce, "To shikenan." Ban san shigowar mutum ba, sai dai suka gan shi tsaye a kansu. Hawaye ne ke kwaranyuwa daga idanuwan shi, duk yayi baki ya rame ya je mi. Da sauri mun sai ta miƙe za ta riƙo shi, yayi saurin yin baya kamar wanda wuta za ta taɓa. Alhaji ce, "Lafiya? Wane ne wannan?" Baki na rawa Mansi ta ce, "Zaid." Alhaji da fara'a ya ce, "Malam Zaidu, na lafiya?" Ba tare da ya ce wa kowa kuma bai juya ya fita daga gidan. Mansi ta bi bayan shi tana kwala mai kira amma ya ki tsayawa. Murya a kausashe ta ce, "Zaid Aliyu zaki, kar ka sake ka fita daga gidan nan." Cak ya tsaya, ta taka har gaban shi ta tsaya tana kare mai kallo. Idanun da suka ciko da hawaye amma sai ta dake. Hannu ya sa zai murza idan shi ta riƙe hannun. "Ba gani da bako ba ne Zaid." Juya ya karasa inda Alhaji Abu yake tsaye ya ce, "Ina wuni?" Alhaji Abu Shamsu ya amsa da fara'arsa. Zai da juya ya kalli Mansi kafin ya dawo da duban shi wurin Alhaji Abu ya ce, "Dadi, ka aure ta ka tafi da mu gidanka dan Allah." "Zaid," Mansi ta faɗa a kausashe. Alhaji Abu ya ce, "Zan so hakan Zaid, zan so na haɗa ku da nawa 'ya'yan, kuma 'ya'yana ne. Insha Allah zan ga hakan ya faru." Mansi ta ce, "To lalle ka manta da magana auren, na fasa, ba zan yi ba kuma." Alhaji Abu ya riƙe ya ce, "Haba Maryama, me yi zafi? Ki yi haƙuri, dama ai sai da amincewa ki zan ɗauke su. Ki yi haƙuri. Ni niyya ta mai kyau ce." Da sauri ta ce, "Allah ya baka ladan niyya, amma za su tsaya gidan ubansu, fakat." Wani murmushin takeici zai yi ya ce, "Mansi, kina son mu kuwa? Wace irin uwa ce za ta ɗaukar da yaranta kamar wasu kayan wanki, ta tsallake su ta yi tafiyar ta, ta ƙi waiwayen su ta ƙi neman su? Wasu nemi ta guje musu. Me muka miki? Ko mene miki mai dalo ta miki? Eh Mansi." Zai mu shiga cikin mu gaisa, ya kake? Tana mai nuni da Alhaji Abu da ke tsaye da ido.
Bai damu da ba su kaɗai ba ne ba, ya ce, "Mun sai kika tafi kika ban bai ishe ki ba, kika kashe wayarki baki neme mu ba. Mun sai mu kira Baba Umar ko su Walid da Ummi su baki wayar, ki kashe ki ce zaki neme mu, baki taɓa neman mu ba. Annan zaki ce min yaya nake? Really, Mansi? Ya nake? Do I look alright to you? Baki ga na yi baki na rame ba? Baki ga na kasance ba? To na ma fi kyan gani kan Dalo. Ita kika ganta so ɗaya ba za ki so ki sake ɗaga ido ki kalle ta ba, saboda rama. Mansi, gidan ubanmu da yake ta ikirari ba mu da wani gata ko galihu. Idi ya fi mu matsayi a gidan. Mansi, ba wahalar rayuwar da ba ma gani. Ba kalar shari da ƙazafin da ba a mana. Mansi, me muke ci a gidan uban da ba za ki bari a ɗauke mu ba? Nan Kano zan zo sai da ci bashin ₦1,000 wurin Eskali. Mansi, kamar ni yau ni kike cin bashi? Ha! Dan Allah ki fita da mu daga wannan ƙangin. Ki tafi da mu duk inda zaki. Babanmu ba san me yake ba, ba zai damu da duk inda muka je ba. Bai ki mu shiga duniya ba. Think of our future, wanda nawa ya fara rugujewa. Da kanshi wanda yake son aure ya miki tayin ɗaukar mu, amma kin hana. Wai saboda me? An jima sai kice kina son mu, kallon soyayya ta kenan. Ganin yana magana ba tare da yana tuna wa yake wa magana ba, yasa ta daga hannu ta mare shi. Dakatawa ya tare da matse kuncin. Har gobe har abada ni mahaifiyarka ce, ka san yadda za ka yi min magana. Kai ya sadda ƙasa ya ce, ki yi haƙuri Mansi, ki yafe min, amma dan Allah ki tafi da mu. Alhaji Abu ya tunanin tafiya ya bar su, dan yana ganin kamar za su so suke bi. Yi hanyar fita da sauri, Mansi ta dakatar da shi ta hanyar cewa, "Dakata Alhaji, dan Allah ka dawo, akwai abin da nake son dukan ku fahimta. Mu zauna." Alhaji ya dawo ya zauna, shi ma zai ɗin zama ya a bakin kafet. Mansi ta fara, "Alhaji, na gode ƙwarai da kalar soyayyar da kake nuna min. Na san sanda kake min ne ya shafi yarana. Na gode ƙwarai, amma dan Allah in dai ba ni na ce maka ina so ka taimaka wa yarana ba, kar ka yi komai." Alhaji ya yi mamakin Mansi sosai, shakka babu ba ta da kuɗin abin duniya. Ta kalli Zaid ta ce, "Zaidin baban shi, Mansi bata kyauta ba da bata neme ku ba. Mansi ta yi laifi, ku yafe mata kaji." Kawai da kai yana samar da idan shi, ta riƙo hannun shi ta ce, "Haba dan makahuna." Murmushi ya sabace mishi, dan Mansi ba ta kiran shi da sunan sam, sai in tana son sa shi dariya. Ta ce, "To ka fahimce ni, wallahi duk rantsi duk ya baku da gidan da wuce na mahaifinku. Kun fi so na tafi da ku agolanci? Ka ma san me hakan? Kana da shekara 25 kake son ka bar gidan ubanku ka koma gidan mijin mamanka? Haba Zaid, kai tunani mana. Ban yakan dan bana son ku ba. Na yakan ne dan na kwata muku yancin ku. Ku zauna gidanku ku yi mahaifinku biyayya, ku maido da son ku cikin zuciyar shi, ku samu albarkar shi." Murmushi zai ya ce, "Ya riga da ya tsine min. Ta sa ya tsine min Mansi." Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Kan haka Alhaji Abu ya saurin miƙewa ya zaro kuɗi aljihunsa wanda za su kai ₦20,000. Ya damƙa Zaid hannu ya ce, "Bari in tafi Zaid. Ga gaida Dalo, ku ci gaba da addu'a, Allah baya bacci." Yayi gaba, Zaid ya miƙe bi shi a baya. Mansi kan bata yi yunƙurin miƙewa ba. Sosai zai yi ma Alhaji Abu godiya, ya raka shi mota kafin ya dawo gun Mansi da ke durƙushe a gurin. Zai ci gaba da bata labarin tun bayan rabuwarsu zuwa yau da yanke hukuncin biyo Mansi. Sosai take kuka kafin ta share hawayenta. Sai da ya zaton za ta janye ƙudurinta, amma ya ji ta ce, "Allah baya bacci. Ci gaba da haƙuri, gaskiya za ta yi halinta. Kuma in dai ba saba mishi kai ko addinin ka ba, to bakin shi ba zai bi ka ba, ba zai kama ka ba." Ya gane cewa tana kan bakanta. Mansi ya mai da tsine min fa kamar waƙa ko karatu, wata rana ko zai kama ni. Mansi ta ce, "Allah yana tare da ku Zaidu." Sanin Mansi yar magana ɗaya ce, ya sa shi miƙewa don shiga ciki. Ya san magiyar shi duk abin da zai ba zai canza mata ra'ayi ba. Ajiye mata kuɗin da Alhaji Shamsu ya bashi yayi, ruwanin shi ta bashi kuɗin. Ta ce, "Naku ne, ni ban da kuɗin da zan baku da na ƙara muku. Mu je ka ci abinci ka koma Katsina." Murmushin da kai ci zai ya ce, "Ba ma zan kwana ba?" Ta gida kai ta ce, "Eh, ba za ka kwana ba." Maimakon ya jawo ta sai cewa ya rab. Zuwa ya rungume ta sosai ya ce, "Na yi kiwo ki da yawa Mansi. Ki kunna wayarki ki kira Dalo don Allah." Kai ta gida mishi ya shiga ciki gurin dangin shi. Sun ji daɗin ganin shi suka yi rungume shi suna fira. Ya gaida kawun shi da matan shi. Walid ya ja shi zuwa ɗakin su. Ummi ta zubo mai abinci, ya yi sallah azhar da la'asar kafin ya miƙe don haramar tafiya. Walid ne ya fito don sauke shi a tasha. Ya so sake keɓewa da Mansi amma ta ƙi yadda. Haka ya min sallama, Walid ya ɗauke shi zuwa tasha. Sai Gabriel ya sai isa Katsina. Tun a hanya ya ce yau shagali zai shi da ƙanwar shi. Daga tasha ya wuce Chimix don siya musu shawarma. Ya tsaya mai suya ya siya gasasshen kaza. Ya siya musu lemo da ruwa. Kafin ya tsaya wani shago ya siya mu Dalo chocolates kafin ya hau mashin ya wuce gida. Sai da ya tsaya ya biya iskali 1,000 shi kafin ya karɓi hall na 2,000 ya ɗan zuƙa kafin ya wuce gida. Yana shiga gidan ya hau kwala ma Dalo kira. Babban falo shiga gansu ga baki ɗaya banda Dalo. Hanyar ɗakin ta yana kiranta da ƙarfi, fitowa ta da murna ta rungume shi cike da jin daɗi. "Ya Zaid, ashe gun Mansi ka je baka tafi da ni ba. Ya Zaid, na waya da Mansina, Mansina ta kira ni." Zuba musu ido ‘'yan falon suka yi, Shafa'atu bakin ciki kamar ya kashe ta. Wannan farin cikin da suke yi ya fi ɗaga mata hankali. Ba ta so ta ga ko da haƙuri ɗaya nasu ne ya fito da sunan dariya, ran da ya ɓaci. Kasa haƙuri ta ce, "Dan makaho, tafiya kai? Wa ka gaya mu za ka yi tafiya?" Kallon ta dan makaho ya ce, "Kan na je gun uwata sai na nemi izini? Kin yi kaɗan na nemi izinin ki." Ya kalli Dalo da ta bari ran da ya ɓaci ya ce, "Mu je ɗaki Dalo, mu je ki ga abin da na siyo miki." Tsalle da ta ce, "Allah ya Zaid, na ji daɗi ko baka siyo min komai ba. Da Mansina ne waya kuma ta ce za mu dinga waya kullum." Dariya ya wuce ta ƙara bakan ran Shafa. Ya ce, "Mu je ɗaki kai ya huce." Bin shi Dalo ta yi, sai ji suka yi ta ce, "Ina zaki a daren nan, ɗakin yayanki? Ke karo ce zaki bi namiji ɗakin shi?" Zai da mika mata ledojin ya ce, "Je ki ga nan zuwa." Ta bi umarnin yayanta.
Zai da taka har falo inda suke tsaye ya ce, "Uwarki ce karuwa." Hudu ya taho zai ce, "Kar ka soma, agolan banza. Ka san kai gigin wani abu, bugun bura uba zan maka yanzu." Ya kalli Anna ya ce, "Kin yi asarar uwa, agola." Ya kalli Shafa da ke tsaye kamar an dasa ta ya ce, "Ni da Dado muna nan zama daram a gidan ubanmu, baki saki kora mu ba, baki isa ba wallahi. Ko me zaki yi ki, ko me zaki sa a mana ki sa shi. Amma baki saki sa ya kore mu ba, dan ba inda za mu wallahi. In kin ga mun bar gidan nan, to aure muka yi." Ya juya yi tafiye shi, sai kuce ɓaci ta ce, "Bar ubanka ya dawo." Daga bakin ƙofa ya dakata ya ce, "Sai dai shi da kika rena. Kar ki fasa haɗa mu da mahaifinmu, ni kuma ba zan fasa miki duka ba. Kin ga ba wani abu ne dan miji ya bige ki, ya sa kai ya fice." Wani ihun bakin ciki Shafa ta saki, Hudu da Anna suka yi kanta. Bangaje su ta wuce ɗaki ta rufe. Dan makawo ya iske Dalo a ɗaki har ta fara cin shawarma, daɗi kamar ya kashe ta. "Yaya, na gode, na gode. This is the happiest day of my life tun bayan tafiyar Mansi." Dokan shawarman yin shi ma ya zauna ya ce, "Na sani Dalo, I know." Alhaji Abu Shamsu ya isa gidan shi da daddare. Yau ne ya shirin gaya ma uwar gidan shi Hajiya Lubabatu da iyalan shi batun auren shi wanda zai zo a sati 3 masu zuwa. Da sallama ya shiga falon inda suke jiran shiga baki ɗaya. Hajiya Luba da yaron ta biyu Abdulhafiz da Abdulmajid suna sanye cikin shiga ta alfarma. Sanda zuwa suka yi mishi baki ɗaya, ya amsa da fara'ar shi. Director area suka wuce don yin dinner. Suna ci suna sha suna fira cikin jin daɗi da soyayyar junansu. Alhaji ya ce, "Ni kam Abdulhafiz, ina mita ne, ka zo kana cinye min abincin gida." Dariya suka yi baki ɗaya ya ce, "Abu ta tafi biki Kaduna, sai ranar Ladi za ta dawo." Hajiya ta ce, "Ai gwauro ne bai da mata," suka sake dariya. Abdulmajid ya ce, "Abu, da ka je ka tsana kaga Aisha?" Abba ya kurɓi ruwa ya ce, "Na ganta wai har ta kai SS2." Ikon Allah, yara suna girma. Umma ta ce, "Amma dai ka san dalilin da ya sa Majid ya tambaye ka ko kaga Aisha ko?" Majid ya fara shirin Umma da kafa kanta ya shiru. Ta fara dariya ta ce, "To ba zan faɗa ba." Abdulhafiz ya ce, "Ni zan gaya ma Abba in ke baki gaya mishi ba." Abba ya dariya ya ce, "Na san zancen, ai sai ta gama secondary za mu je a yi magana." Shi dai Abdulmajid kunya ta kama shi, suka ci gaba da cin abinci kafin suka gama. Suna niyan tashi ne Abba ya dakatar da ita, ta zauna su kuma suka wuce falo. Ya kalli Umman ya ce, "Hajiya Liba, akwai abin da nake son na gaya miki." Ta tattaro nutsuwarta ta bashi. "Hajiya Liba, kin tuna Maryama wacce na baki labari da muka zo Abuja da Hajiya?" Kai ta gyaɗa ta ce, "Eh, na gane ta, wadda mijinta ya sake ta ko?" Alhaji Abu ya gyaɗa kai sannan ya ɗan yi jim. Kafin ya ce, "So nake na aure ta." Dim ta ji kafin ta dafe kirjinta ta ce, "Aure kuma Alhaji, wani irin aure?" Ya ce, "Afuwan dan Allah, kar ki ɗaga hankalinki. Ni fa ban gane ba, akan wani dalili za ka yi aure? In tausayin ta kake ji ka bata jari mana, ba sai ka aure ta ba. Baka tarki aure tun kuruce ka ba sai yanzu, haba Alhaji." Lallashin da ya fara yi amma bata tausu ba, ta ci gaba da buɗe murya har sai da Abdulhafiz da Abdulmajid suka zo. Abdulmajid ya ce, "Abba, me ke faruwa?" Kafin Alhaji Shamsu ya magana Umma ta yi karaf ta ce, "Majid, ni abin ku ke son tonawa asiri, wai aure zai yi. Yana da yara kamar koyi zai sake aure. Ko autan shi Jawad na neman shekaru 25 shine yake son tona min asiri." Duk da sun yi magana wata iri amma ba su nuna ba. Abdulmajid ya ƙara sagunta ya dafa kafaɗar ta ya ce, "Umma, dan Allah karki tada hankalinki." Cikin ƙaraji ta ce, "Aure fa zai yi, me na rage shi da shi?" Abdulhafiz ya ce, "Haba Umma, menene haka ke shirin yi? Ba mu taɓa jin kanku ba, menene dan Abba zai ƙara aure? Umma, ba kanki zai ajiye ta ba. Umma, Abba ba zai iya yin adalci a tsakaninku ba. In Abba yau ya kawo wacce za ta rena ki, ki san mu yaranki ba za mu yadda ba. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, ki fatan a kawo miki ta gari, wacce za ku zauna ku sake kwantarwa da mahaifinmu da hankali." Abdulhafiz ya kalli abban sa ya ce, "Dan Allah Abba, in wacce kake son ka aura za ta zo ta tarwatsa maka farin cikin gidanka ne, dan Allah ka yi watsi da lamarin. Amma in har za ta kwantar maka da hankali da ita da hankalin mahaifiyarmu, to Allah ya kawo ta lafiya." Fu Hajiya Liba ta wuce ɗaki. Da sauri Alhaji Abu ya ce, "Wallahi Maryama ba ta daga cikin mataye masu tarwatsa farin cikin gida. In kuka ji labarin ta za ku tausaya mata kuma za ku so ta kasance anti a gare ku." Abdulmajid ya ce, "In har ba za ta ɗaga wa mahaifiyarmu hankali ba, to kana da goyon bayan mu abbanmu, za mu taya ka shawo kan ummanmu." Haɗe sai ya rungume yana sanya musu albarka, madalla da yara masu hangen nesa. Da baki da nasiha suka shawo kan Hajiya, aka dai samu ta sako da fushin da ta yi da abbansu. Biki ya matso aka sake gyara gida, aka ware mata ɗakuna biyu a cikin gidan. Zai da Dalo kullum sai sun yi waya da Mansi, sun san za ta yi aure. Mansi ta ce su zama su ba sai sun zo ba. Haka aka ɗaura auren Maryamu da Alhaji Abu bisa sadaki ₦30,000 a nan Kano. Kamar auren fara haka abokan Alhaji Abu suka zo. Danginsu sun zo, Abdulhafiz da Abdulmajid suka ɗauko matar babansu tun daga Kano har Abuja. Ba ruwansu da taya mamansu kishi, haukan nan wanda yawancin mata ke yin aka yi wa mahaifiyarsu kishiya. Nan aka ɗan yi walima wadda shawarar su Majid Hajiya Liba ta haɗa shi. Dangin Maryama suka damƙa wa Hajiya Liba Maryama. Baya buba fallasa sun karɓi dangin Mansi, aka musu addu'ar zaman lafiya. Da dare Alhaji Abu ya haɗa iyalan shi ya musu nasiha, ya musu faɗa, ya musu fatan Allah ya haɗa kawunansu. Abdulhafiz ma ya musu nasiha zaman lafiya don kwanciyar hankalin mahaifinsu. Ya gargaɗe su kan su toshe kunnuwansu daga jin tsegumin mutane. Zaman suke da juna tsakani da Allah, kowace burinta ta burge mijinta, kishi irin na 'yan bariki suke yi. Hajiya Liba ta lura Mansi bata zo da raini ba, ba ta da matsala ko kaɗan, shi yasa ta kwantar da hankalinta suke zaman su. Mansi ko tana biye da ita. Abin da yake dan so saran Hajiya Liba shine yadda Abdulhafiz da Abdulmajid ke son Mansi. Komai Mansi Mansi. Hatta mata Abdulhafiz da ta zo gidan da sun gaisa da Hajiya Liba, sai ta wuce ɗakin Mansi da shan take. In Abdulhafiz zai zo ɗaukar ta, da ya shiga gun Mansi to fitowar shi ba lokacin ba, sai sun sake ɓata lokaci.
Ta rasa me suke cewa. Duk da ta san Mansi da san labari da jan fira, shi yasa ta siya zuciyar kowa. A duk lokutan da suka shuɗe tun bayan sabon auren Mansi, takan tura musu Zaid kuɗi duk wata, shi yasa baya rasa kuɗin zuƙan World. Akwai wata rana da Mansi ta aiko musu da kaya shadda laces da atamfa, kai har da provision cike da Ghana must go. Zai je tasha ya karɓo, yana zuwa gida ya kira Dalo ya nuna mata saƙon Mansi. Kamar daga sama sai ga Alhaji Ali da Hajiya Shafa. Hajiya Shafa ta ce, "Wannan kayan fa?" Banza zare da ita ya ci gaba da fito da kayan yana nuna ma Dalo. Daka mishi tsawa Alhaji Ali ya ce, "Baka ji ana magana ba? Waɗannan kayan daga gidan uban wa suke?" Shiru ya bai da niyyar amsawa. Dalo ta ce, "Mansi ce ta aiko mana da shi." Sai daga ban shi ya faɗi ya bi kayan da ido. Hajiya Shafa ta ce, "Ina ta samu kuɗin siyan waɗannan kayayyakin tana zawarci?" Dalo ta turo baki ta ce, "Ta fa yi aure." Gaban Alhaji Zaki ya faɗi da sauri ya ce, "Maryama ta yi aure?" Hajiya Shafa da tsoron ta kar a ce Mansi auren kisan wuta ta idan ta dawo ɗakin ta. Da sauri ta ce, "To sai me in auren ta yi?" Nan ya fara, "Sai me in auren ta yi? Me ya dame mu da auren ta? Zancen banza, zancen wofi." Zai tsaki ya fara mai da kayan cikin Ghana must go. Anti Shafa ta ce, "Wai yanzu kai Alhaji ce mata suka kai baka ɗaukar nauyin su ne? Baka ba su ci, baka ba su sha, za ta aiko musu da provision? Har da kayan sakawa, hatta Lipton don tonon asiri? Duk ƙoƙarin da kake yi akan su ba sa gode ma, ba sa gode wa Allah, sai sun ce baka musu." In Alhaji in yayi dubu ya ɓaci, ya ce, "Allah ya tsine muku marasa gode Allah. Duk abin da nake muku ba kwa gani? To wallahi ba ku isa ku tona min asiri ba. Kamata a ce ana turo da irin kayayyakin da na buƙata a gidana. Ina Samson, ku zo ku ƙone min kayayyakin nan." Da gudu Samson ya zo don cika umarnin Alhaji. Zai yi yunƙurin hanawa, amma tuni Alhaji ya fara tsine mishi. Dalo ta rantsa ido ta riƙo hannun Zaid, ta tashi baya suna hangi ana cinna ma kayan wuta. Fargaba Hajiya Shafa a ce min sai auren kisan wuta za ta yi. Ta samu sarari ta kira 'yan Rabi ta gaya mata fa Mansi ta yi aure. A yi bincike a gawa ta aura. Nan 'yan Rabi ta kira Hajiya Shafa ta ce, "Ke Maryama ta fi ƙarfin mu don tana auren wani kusa." Nan kuma sai bakin ciki ya kaure. Ran Mankas ya ɓaci ainin, amma Dalo ta taushe shi. Ba su gaya Mansi ba, ita ma ba ta daina turo musu sako in ta samu dama ba. Ba da daɗewa ba Mansi ta je Dubai, ita da Alhaji da Hajiya Liba. Ta musu tsaraba ta aiko musu da shi bayan dawowarsu. Wata jallabiya Dalo ta saka cikin tsarabar Dubai, Anna na ganin kayan ta ji kayan sun mata kyau. Cewa ta je ta cire ta bata. Dalo ta kalle ta da mamaki. Kafin ta bata amsa sai ji ta Hajiya Shafa ta ce, "Ina kika samu rigar nan? Ki je ki ciro ki bata kafin ranki ya ɓaci. Dan munafunci ba babanku ya hana ku karɓa abubuwa daga gurin mahaifiyarku ba? Ki je ki cire ki kawo ma Anna, ko yau babanki ya tsine miki a karo na ba adadi." Jiki na rawa ta shiga ta ciro ta ba Anna. Anna ko ta fusga ta je ta canza. Anna ta ci kwalliya wai za ta je gidan su kawarta. Ta fita tana kareriya wurin inda ake fakin mota. Kamar daga sama sai ga Zaid. A haƙe yake dan yanzu ya zuƙi World. Ya ce, "Ke wannan ba rigar Dalo ba ce?" Ta ce, "A'a." Har yayi gaba ya dawo baya ya ce, "Don ubanki ba rigar ta bace? Za ki gaya min gaskiya ko sai na yanka ki?" Da sauri ta ce, "Ara min dai." Don ƙauyen da ya ce, "Cire don ubanki." Jiki na rawa ta ce, "Bari in je ɗaki zan ba ta abinta." Daka mata tsawa ya ce, "A nan za ki cire don ubanki." Ihu ta kwana momi mari ya katse mata hanzari. Ya ja rigar tun daga sama har ƙasa ya dire. Ya finciko ta ya kwaɓe mata rigar tas. Kuka ta fara sosai, ga cin mutunci gashi ya farka rigar. Allah ya so ta da vest a jikinta, amma share-share ne har ana ganin breziyarta. Shafa ta fito hankali tashi tana tambaya Anna me ya faru. Bai fita kansa bai basu agun bayan ya ɗauki farkakkiyar rigar ya saka a bola kusa da shi. Ya hanyar ɗakin shi yana cewa da kuci arziki mu gara kowa ya rasa. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 11. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like kuma na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.